Alƙawarin mu damuwa ba ta sauya shi rayuwa. Duk ranar bakin ciki fuska ba za ta ɓoye ba. Me ya saka me ya haɗa ake faman nuna damuwa. Alƙawarin mu damuwa ba ta sauya shi rayuwa.
Khalisat, me yake so ki ce min?
Ka yi haƙuri, Anwar.
Me yake nufi?
Ka yi haƙuri da abin da kunnuwanka suka jiye maka. Me yasa ka fasa?
Baran iya ba.
Ka yi hakan, in dai har zai sauke nauyin da yake cikin ƙirjinka.
Baran iya ba Khalisat. Amma ya alƙawarin
Ya rushe.
kin rusa shi? Me yasa? Khalisat, tambayan ki nake. Kin rusa shi me yasa?
Ina roƙonka, ka dubi soyayyata, kada ka aibata ni.
Ya canza
Na gode Khalisat. Na gode da kika watsa min ƙasa a ido. Kika guje ni.
so inda sha
Kika yaudari zuciyata. Zuciyar da ko daidai da rana ɗaya ban taɓa tunanin cutar da ke ba a rayuwa. Na gode sosai. Na gode. Ba zan miki mugun fata ba. Kuma ba zan yi miki mummunan addu'a ba. Ina miki fatan alkhairi da samun nagartaccen rayuwa a nan gaba. Amma ki sani, ba zan taɓa mantawa da ke ba a cikin zuciyata. Ba zan taɓa mantawa da ke ba. Domin zuciyata ta yi dakon soyayyanki kuma tana ƙaunar ki, sannan ba ki taɓa samun kamana ba har abada.
Anwar, ba za ka manta da ni ba?
Har abada.
Har abada.
Har abada Khalisat.
ƙaddara da ta gibta ta kan ɓata shakuwa.
Anwar, sai wata rana.
Soyayyar maso wani takan sa wani a damuwa. Illar so bakin gani takan haifar aita watsuwa.
Sai wata rana, sai wata rana,
Rashin daidaito kuma yakan sauya rayuwa.
sai wata rana.
Me ke faruwa, Anwar?
Ta ci amanata.
Wa?
Ta ci amanata.
Wa?
Ta yaudare ni.
Wace?
Ta yaudare ni.
Illar so bakin gani takan haifar aita watsuwa.
Khalisat, Khalisat ta yaudare ni.
Khalisat?
Wai aure za ta yi.
Aure.
Aure za ta yi.
Anwar, ka ɗauki ƙaddara.
Ƙaddara. Ƙaddara, me ake nufi da ƙaddara?
Ka yi haƙuri.
Ƙaddara. Me ake nufi da ƙaddara? Babu ƙaddara a cikin soyayyata da Khalisat. Babu ƙaddara. Matuƙar Khalisat da ta yi aure ta bar ni, to mutuwa zai. Na fara ji a jikina zan mutu. Mutuwa zai, ta yaudare ta ci amanata. Bari ka jin gaya ma gaskiya. Ka tsaya ka ga me zan aikata. In dai har za ta rabu da ni. Har in dai za ta yi aure, zan iya aikata komai. Tsaya ka gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaya? Me kake shirin aikatawa haka?
Dan Allah kar ka dakatar da ni. Kar ka dakatar da ni, Anas. Ka bar na aiwatar da abin da yake cikin zuciyana. Ka bar ni dan Allah.
Me yasa kake so ka cutar da rayuwarka ne? Haba yaya, menene haka?
Ba ta so na, Anas. Ba ta so ta ga ci gaba numfashi a doron ƙasa. Dan Allah Anas, ka bar ni. Ka bar ni na kashe kaina na huta.
Wannan soyayya taku tana ruɗa ni. Gani nake kamar da asiri a cikinta.
Ba zan iya ba. Ba zan iya jure rashin ta ba, Anas. Gara da kashe kaina na huta. Ka bar ni kawai na kashe kaina, Anas.
Mu muna son ka, muna kuma buƙatar ka. Ba zai yiwu akan ita ita kaɗai ka rasa rayuwarka ba.
Anas, ka san so kuwa?
A yadda nake jin zuciyata, idan na kamu zan iya haukacewa.
Shi sa na maka uzuri, saboda baka san so ba. Da a ce ka san ta, da ba za ka zarge ni akan abin da nake aiwatarwa akan ta ba.
Yaya, yaya, yaya.
Anas, na jin ka.
Ina so ka amince min zan je na gana da Anty Khalisat.
Ka gana da ita? Me za ka yi mata in ka je?
Kana da muhimmanci a rayuwarmu, don haka yana da kyau na je na gana da ita.
Idan ka je, kar ka cutar da ita. Kar ka ɓata mata rai. Kar ka gaya mata wani magana ya sa ta ji haushi. Domin har yanzu ina son ta da ba ta so na.
Mu shiga ciki.
Yayi da shekan so ya kasa girbuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Anas, lafiya lau, ina gajiya.
Ya gida?
Yau kai ne a gidan namu?
Wallahi Umma.
Lafiya dai ko?
Eh, dama yayana ne ya aiko ni gurin Khalisat.
Wayyo, gashi kuma kayan rashin sa'a ba ta nan na aike ta. Amma dai ina fatan lafiya dai ko?
To, za ta dawo yanzu ne?
Gaskiya ba ta da yanzu ba, saboda daga can mata ce za ta biya gidan ƙawarta.
Eh, lafiya lau. Bari na je kawai, anjima na dawo.
To shi kenan.
Sai anjima.
To sai an jima.
A'a, wa nake gani kamar Anas?
Ba kama ba ne, Anas.
Irin wannan zuwan ba za ka kai tsaye?
Kin san komai, bai kamata ki yi mamakin ganina ba. Dole ce ta sa.
Ina fatan dai ba laifi ne ba.
Ke ma kin sani ai.
Me kuma na sani?
Abin da kika aikata.
Ina Anwar ɗin yake?
Me kika ce?
Rabin raina mana.
Kin tayar mai da hankali. Kin jefa shi a cikin firgici da ruɗani. Amma har yanzu kalaman yabo ne yake fita daga bakinki. Wallahi yayana yana matuƙar ƙaunarki ba da wasa ba. Yana ji har a cikin ransa da kuma ɓargonsa. Don Allah anty, ki taimaki rayuwata. Yayana shi kaɗai nake da shi. Ba ni da wani farin ciki da ya wuce yayana. Shi ne yake ɗaukar ɗawainiyar rayuwata gaba ɗaya. Shi yake ɗaukar ɗawainiyar makarantata. Don Allah kar ki rusa min farin ciki na. Don Allah anty.
Tashi tsaye mana ƙanina. Share hawayenka. Sannan ka sa natsuwa a ranka. Ka gayyaci farin ciki a cikin zuciyarka. Ni ta Anwar ce, kuma insha Allahu ni ce ƙaddararsa. Na gwada shi ne kawai, amma bayan shi ba ni da kowa a cikin zuciyata. Kuma shi kaɗai ne gwanina, shi kaɗai nake so.
Yaya! To ina yaya ya je? Ya zama dole na nemo shi duk inda ya shiga na sanar da shi wannan abin farin ciki. Ya Jamil, da Allah ka ga yaya Anwar?
Aiko yau ko a idona ban sa shi ba. Lafiya dai Anas?
Sai an jima.
Ina ga akwai matsala.
Alaikum salam.
Ismail, da Allah ka ga yayana Anwar?
Eh, gaskiya ɗazu na ga Anwar ya wuce yana ta faman kuka.
Kuka?
Tabbas.
Inna lillahi wa
Dan bisa alamu ma gaskiya akwai damuwa, dan na yi magana bai saurare ni ba.